Idan dai Allah ne mahalicci yayi wancan yayi wannan, to gaskiya da akwai question mark akan wannan al'amari. Allahn da aka ce ingantaccen hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaita, ranar alkiyama Allah zai tada wani mutum wanda wannan mutumin ƙarshen abin da ya yi a rayuwansa shine kafirci da musanta Allah, domin cewa ya yi bayan ya mutu, yana lokacin mutuwa ya ce, gawa na in na mutu ku ɗauke ni, ina an ce Allah yana tada mutane ne in sun mutu, to ni dan yi abin da ba zai iya tada ni ba, ku ƙona ni, bayan kun ƙona ni tokana ku watsa wani a iska, wani ku watsa shi a ruwa, wani ku watsa shi a farfajiyan ƙasa, a dai neme ni gaba ɗaya a rasa yanda ba zan iya haɗuwa ba, sai mu ga ta yanda za a tada ni. Bayan Allah ya tada shi ran kiyama sai ya ce, to wannan abin da ka yi me yasa kai? Sai ya ce, Allah ina tsoron haɗuwa da kai ne. Allah sai ya ce, to je kana gafarta maka, na yafe maka. Wannan shine Allahn Annabi Muhammadu, mai gafarta ma wanda ƙarshen aikinsa a duniya shine yayi yadda ma yana musanta akwai Allah, amma kuma Allah ya ji kansa saboda rahaman Allah. Allahn da ranar alkiyama da a zo da wani a buɗe masa faifayin aikinsa a ce, to ga ayyukanka, ya ga haƙiƙa munanansa sun rinjayi kyawawansa. Allah ya ce, to mala'iku ku ta sake yansa ku kai shi wuta. Mala'iku sun ta sake yansa da su kai shi wuta, sai yana waige yana waige, sai Allah ya ce wa mala'iku ku tsaya. Allah sai ya tambaye shi ya ce, shin ka ga an rage maka wani abu cikin kyawawan da ka aikata? Sai ya ce, a'a Allah, baka rage komai ba. Shin ka ga an ƙara maka wani abu cikin zunuban da baka aikata ba? Sai ce, a'a Allah, duk abin da ka faɗa na yi na yi. Allah sai ce, te waigen me kake? Sai ce, Allah ina tsammanin ba haka za ka yi min ba, ina tsammanin rahamanka Allah. Allah zai ce, to ku kai shi aljanna tunda yana tsammanin rahaman. Wannan duk Allah ne mai wannan jin kan, ya raba ma kowa, amma kuma Allah na manzan Allah ne, ya ba wa annabi duk kaso cikin maratibu na girma da daraja. Hatta sunan annabi daga sunan Allah aka ciro, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha muhammadun. Amma Allah ya yi ma annabi komai, sai ya rage shi akan mahaifansa. Ya ku jama'a, ku dawo da hankalinku cikin kwakwalanku, kar hamajiya da ta'assubanci da jahilci ya ɗibe ku, ku kai kanku zuwa ga halaka. Muna tausayin kanmu, muna tausayin mutane. Ya kamata kar mutum ya yi wa manzan Allah wannan jafa'i, kar mutum ya yi wa manzan Allah wannan rashin mutunci. Yau Alfazazi yana cewa haramun alaihin naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asa qattu rabbahu uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu almalaz wa malja'u. Zuciyar da take son annabi daidai da yankan farce, wuta ya haramta ma wannan zuciyar. To duk wani wanda ya so Annabi Muhammadu a duniya a bayan Abdullahi da Amina ne alaihi masallatu wassalam.
Har gobe.
Duk wanda ya so su, ko Sayyiduna Abubakar bai kai su san manzon Allah ba, da Sayyiduna Umar, da Sayyiduna Usman, da Sayyiduna Ali, da asharatul mubashshiruna bil janna, da wanda shuhada Badar, da shuhada Uhudu, da duk wani ɗabaqatu na maratibu na daraja gaba ɗaya, son da suka yi wa manzon Allah bai kai son Sayyidatuna Amina da Sayyiduna Abdullahi ba. Amma kuma mutum ya zo yana jin daɗi, yana sharholiya, har yana ce Allah Ubangiji da ya yi haka a'a adalci ne da sauransu. Adalci? To Allah Ubangiji ya kiyaye mu. To duk batutuwan da Sheikh Abdul Fatih ya yi na hadisan da ya kawo, da yanda ya faɗi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah Ubangiji ya bashi ingarma, ya bashi linzamin wannan al'umma, ya ce ka ja wannan al'umma ka kai ta duk yadda kake so, na bar al'amarin al'ummanka a hannunka. Imana ai gaskiya ya faɗa maka a karamar kallon.
To me muka ce gaskiyar ne ta sa
Wa gairu taqiyin ya amurun nasa bittuka dabibun yudawi wa dabibu sakimu.
Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum.
To ai wannan da shi kuke da shi ne.
A'a, da kakaki nake, da kakaki nake. An gane ko?
Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya bashi ingarman al'umman, ya bashi linzamin, ya ce ka kaita yanda kake so. Annabi ya ce izan la arda wa wahidun min ummati fin nar. Sai kuma manzan Allah da aka bashi wannan akalan ya yi ma kowa, ya ba ma kowa, amma kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware.
Sai a ware masa gidansa, a ware masa.
Ai ba a ware masa ba, a'a, ai wannan tunda an ce an ba wa manzan Allah daman yayi abin da ya ga dama, shi din ne ya ware, zagin manzan Allah ne.
Bari ga ma wani abu ɗaya, tun lokacin da kake ta wa'innan bayanan sai in ji kamar da mu kake yi.
Eh.
Ka san wato yana isar da saƙo ne.
Eh, gaskiya ne.
Wato in yana isar da saƙon misali shi yawwa yawware wa'innan wanda suke eh
Lamirin, wato lamirin ya kamata ya koma zuwa ga su waɗannan almu'tadina din ne, su waɗannan almu'ulandaduna din, su waɗannan alfasiquna almujrimuna albaghuna lil bura'i aiban, wanda suke neman sai sun ɓata mutanen kirki da Allah Ubangiji ya tsarkake su, Allah Ubangiji ya girmama su. Na ji wani hadisin da Sheikh Abdul Fatih ya karanta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yake yi, ya Allah, ga Annabi Ibrahim yana cewa rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurun rahim.
adalan
Annabi yana kuka yake karanta wannan aya, yana ce ya Allah, ga Annabi Isa kuma yana cewa in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahu fa innaka antal azizul Hakim. Jibrilu ya zo ya ce to Allah ya ce kana kuka, menene dalilin kukan? Annabi ya ce to na ga ga abin da Annabi Ibrahim yake cewa, ga abin da Annabi Isa yake cewa, to ni kuma al'umma na fa. Jibrilu ya koma ya faɗa ma Allah, Allah zai ce ka dawo ka ce masa inna la nusi'uka fi ummatika, ba za mu bakanta maka ba cikin al'ummanka, duk yanda kake so haka za ka yi. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Sannan aga annabi yana murmushi, yana murna, yana ce to izan la arda wa wahidun min ummati fin nar. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ce to mu yanda muka san manzon Allah, duk Qur'ani ma babu ayan da take nuni zuwa ga girman rahaman Allah kaman wala sawfa yudika rabbuka fatarda, sabila da Allah ya ɗauki abin ya mai rahanin manzon Allah. Arja ayatin fil Qur'an. Saboda haka ya ku jama'a musulmi, ya kamata mu faɗaka, waɗannan du'atun ne ala abwabi jahannama da suke so su raba ku da abin ƙaunanku, habibinku, matattaran annashiwanku da jin daɗinku Annabi Muhammad, su kawo ku zuwa ga wani lawali wanda shafa hufratin ne minan nar, gaban wutan jahannama ne wannan hanya ɗin. A zo ana raba ku da mutanen da sun fi kowa daraja, sun fi kowa tsarki. Sabila da haka ya ku jama'an manzan Allah, idan Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi ya fiye wa muminai rayukansu, ransu. Idan dai har mumini annabi ya fi masa ransa, kamar yadda annabi ya ce kuma cikan imani shine annabin ya fi maka ranka, to lallai mumini zai kiyaye alfurman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowane ɓangare. Kuma babban cutan da yake damun masu irin wannan jahilci, masu irin wannan jafa'i ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cutan da yake damun su shine sun riga sun yi alkawari mazuciyansu shine da annabi da sauran mutane duk ɗaya ne. Wannan abin da suke ji a zuciyarsu su yake kai su zuwa ga kowane barna, su ƙaryata tawassuli, su ƙaryata tabarruki, su ƙaryata ziyarar manzon Allah, su ce annabi bai san gaibu ba, su ce annabi sallallahu alaihi, duk wannan abin shine su nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallama baya da wani iko cikin mafi kusa da shi, ballantana ma al'ummansa. Don haka kar ka bigi ƙirji ka ce dai cece ka ko abin nan, ai sare sari ne na ƙaryata ceto kawai. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya saka mu Sheikh Abdul Fati da alkhairi, abin da ya ba mu na ilimomi Allah Ubangiji ya sa mu amfana. Kuma ina daɗa faɗa muku, ina nanata muku, ba ku ni ba na ganin kuna amfani da abin da ake faɗa muku. An ce in za ku zo sauraron karatu yanzu, wannan reference da Sheikh Abdul Fati ya yi ta kawowa na ilimomi da yawa, dan Allah dan Annabi, a ina za ku je ku samu waɗannan abu ba tare da kun rubuta ba? Yan kaɗan ne a cikin ku masu abin rubutu, galibin ku ba ku zo da abin rubutu ba.
Kuna zuwa da abun rubutu, idan an faɗi abu ku rubuta, ku sajjala, ku ajiye, in kun koma gida ku duba. Kun gane ko? Yanzu ilmomin da Sheikh Abdul Fati ya fitar littattafai ne mujalladai a wannan wajen. An ce maka ga littafi kaza, ga littafi kaza, ka ji tun da safe yake bincike, ko in ce tun jiya ko tun shekaran jiya, domin ya zo ya baku wannan ilimin. Ya zo ya baku shi a awa ɗaya, ko kuma baku attending kun shigar da abin da ya kamata ba. To ya kamata ku daɗa dagewa idan ana bayarwa, ko da da wayan ku, tunda da akwai nota ciki, kuna shigar da wani abu, a ga kuna ƙoƙari kuna shigarwa, wanda zai nuna cewa lallai lallai waɗannan tarin dandazan ɗaruruwan matasa da suke zuwa nan gaba, idan muka bar wannan kujeru ko kuma muka yi gaba, za mu jawo ƙannenmu su zo su ci gaba da bayarwa. Kuma Allah ya muku albarka. Kuna karatun, ku ƙara, ku ƙara, ku daɗa jajircewa, ku daɗa yin ƙoƙari. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wanda ya assasa wannan zawiya, ya assasa wannan makaranta, Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, yanzu haka yana cikin annashuwa da farin ciki da walwala, sabila da wanda suke tsammanin cewa idan magabatanmu sun kwanda da su ci karansu ba babbaka, mun hana su zaman gari, mun hana su rawan hantsi, mun saka su yawon shiririta da shirme. Ko ba haka ba? Ɗazu Sheikh Abul Fati nake wani istidraki, nake ce wanda yake cewa ai dole sai an tabbatar da abin da tabbatacce ne, yana dawowa fa daga yawon shirmansa, yana dawowa sai ya ce ai yana daga cikin sharrin da aka masa, ana son a kama shi a haɗa shi fada da federal government, sai aka ce ya zagi matan shugaban ƙasa, kuma shi bai zage ta ba, shi ya taɓa ma magana a kanta ne.
Me zagin kuma?
Wai tsoron hukuma.
Zagin shine an ce ya ce
Ya ce mata yar wuta ne. Wai tsoron hukuma, wai kar a haɗa shi fada da hukuma. To kai yanzu ka haɗa kanka faɗa da manzan Allah, ai ba da hukuma ka haɗa kanka, kowane abu kishiyantanka yake yi a duniya. Wallahi yawo ma makaranka yake yi.
Gussa biri.
Yawunka ma makaranka yake yi, dan babu wani abin da zaka matsa kusa da shi bai maka inkarin cewa kai ɗin nan aladdul khisami ne, wanda husumanka ya kai ka yi wa manzan Allah jafa'i. Duk yanda ka je baka da nutsuwa, baka da nutsuwa. Kuma in zaka ci gaba da su'ul adabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za ka zauna lafiya ba, ba za ka zauna lafiya ba. In za ka ci gaba da yi, ba barin gari ba, ƙasan nan ma sai ka bari. Kawai in da ka ci gaba da hidimanka da iyar ma abin da za ka iyar, ka je ka iyar, ka ci gaba da dai abubuwan da kake, ka je ka iyar. Amma wannan taɓa martaban manzan Allah da hakiki cewa da dagewa da turjiya akan taɓa martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma ka san mu, inna rabbaka labil mirsad. Abinda muka yi jiya, to waɗannan abubuwan suna nan, kayan aikin suna nan, sabila da kai za ka ba da labari. Wanda yake murnan ya saka magabatanmu kuka, mu kuma mun hana shi zaman gari. Kuma wallahi billahi azim, in ya kuma ci gaba da tabbatanci ga sayyiduna Rasulullah, ya ci gaba da wannan maganganu marasa daɗi ga sayyiduna Rasulullah, wallahi wallahi zai bar garin nan tumbur tumbur, zai bar garin nan. Saboda haka Allah ya ƙara mana mansan manzan Allah, Allah ya kiyaye mu, Allah Ubangiji ya sa Annabi Muhammadu ya cece mu. Allahumma kama amanna bihi wa lam nara fala tuharrimna Allahumma ru'yatah wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim. Allah ya saka ma wasu malamai da alkhairi. Ɗazu ina ganin bidiyo na Sheikh Ahmad Bamba marigayi, Allah ya gafarta masa. Maganganun da Sheikh Ahmad Bamba biyu ke yayi magana ne wanda ta kai ga Sheikh Abdullah Pakistan, Allah ya masa albarka. Mun ji abin da kai, Allah ya maka albarka. Ga wasu daga cikin matasa da muka ji suna ta ƙoƙari suna ba wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kariya.
Kuma Allah ya muku albarka. Mu burinmu ku zo mu haɗu, mu haɗa kanmu. Mu in dai ba za a taɓa manzan Allah ba, a zauna lafiya, ba komai. In aka ji wani ya taɓa manzan Allah a ko ina yake, a yi masa ruwan hujjoji, kamar yadda a wancan lokacin wanda aka samu ya zo ya faɗi maganganu na su'ul adabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin ɓangarori sun ce ba su yarda da wannan abun ba, sai ɗan kaɗan wanda suka ce a'a, su suna tare da shi da sauransu saboda ta'assubanci, amma kowa ya yarda da cewa batanci ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna kira ga su malaman manyan wahabiya
su ci gaba da fitowa. Muna kira ga su ci gaba da fitowa. Yanzu a kwanakin baya, wani abun da zai faranta maka rai, Allah ya saka wa Sheikh Bala Lau da alheri, wannan fita da suka yi, suka je suka dakatar da wane ne, Jalo Jalingo akan maganganun da yake, ba gashi ya bari ba. Su ci gaba da yin irin wannan. Ai ƙungiya ce sukutum ɗinta ta tashi ta je ta ja kunnensa ta ce wannan abu da kake yi ka daina. Ba za mu ce Allah ya saka musu da alheri ba? Da mu faɗa, sabila da a nan sun yi abin kirki.
Kuma mu a makalla abu ɗaya muke buƙata: ko da mutum ya yadda da wannan abin, shi yana ganin itikadin sa haka ne, to kar ya cutar da muminai da ba su yadda da haka ba ta Ya riƙe abin a ransa.
Kar ya cutar da muminai. Ya riƙe abin a ransa, ya riƙe abin a ransa. Allah ya kara mana san manzan Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To insha Allah, Allah saka alkhairi Imam Junaid. Na ya ba ai to shikenan.
Assalamu alaikum. Insha Allah zauna, zauna kawai. Ka zauna.
Ka yi min ta'aliki.
Babu komai, ba talikin da zan yi, na gaji. Abin da yake akwai, insha Allah tabaraka wa ta'ala, gobe muna sanar da yan uwa, insha Allah tabaraka wa ta'ala muna masallacin Dan Lawan Dindas. Ni sai dinga cewa Dan Lawan din Bauchi, Dan Lawan Dindas. Allah ya kara masa lafiya. Yadda Sheikh Junaid, Imam Junaid yake gabatar da tafsirin sa na azumi, insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan masallacin kamar masallacin da ya gabatar da suwaye a lecture sana suwaye hakikanin Ahlus sunna na gaskiya. To insha Allah tabaraka wa ta'ala muna gurin ƙarfe 8:30. An ce ku rage yin African time, duk da dai yau na ga ana cikin yi din, an ɗan yi African time din amma kaɗan. To gobe muna so mu samu Arabian time ko European time ko kuma ma dai American time duk din.
Islamic time.
Islamic time. To dukkan dindin insha Allah mu samu a samu a halarci wannan guri. Allah ya ba mu albarka na wato wata magana ce da Sheikh Junaid ya faɗa, Shamman Nasir Dazu shi ma ya faɗa.
Mun ta'alikin baka gode mu.
Khairan insha Allah. A wallahi yan uwa ku lura, maganan nan da ya faɗa, mutum ne wai ya zo yana gudun iyaye, yana gudun da ya dawo daga gudun fanfalakinsa, sai ya dawo yana ɗaga kumfan baki cewan wallahi akwai wanda suka min sharri, sun ce min na ce matan shugaban ƙasa, matan mai girma Tinubu, kafira ce, kuma na ce mata arniya, ko ya ce jinin ta halatta ne. Don haka waɗannan bayan Allah ya kamata in neme su ma mu shiga ƙara da su. Abun mamaki, kana gudun, kana tsoro kar a ce wai ka zagi matan shugaban Tinubu, amma kake zagin iyayen Annabi. Wannan akwai abun dubawa a ciki. Da aka yi wa Allah ya sa mu gudu da imanin mu. Mu abin da muke faɗa a dan Allah, malaman su wahabiyan, tunda mu muna magana a kansa da irin masu zagi Annabi, ana ganin mu makiya ne. To su da ake ganin masoya ne, su gaya masa, watakila zai ji. Su kuma gaya wa masu zagin iyayen Annabi su yi haƙuri, in sun ji sha'awan zagi su zagi iyayenmu. Mun halatta musu mutunci da mutuncin iyayenmu da mutuncinmu da kowa. In kun ji sha'awan zagi, dan Allah ku kira iyayenmu ku zage su dan Allah, amma na Annabi su huta dan Allah. Muna roƙon wannan dan girman Allah da Annabi. Duk wanda yake sha'awan zagi ya zage mu, ya zagi iyayenmu, amma dan Allah kare zagi iyayen manzan Allah, dan Allah kare zagi iyayen manzan Allah. Ko muna ƙara godiya wa Allah, duk yan uwa wanda kuka gan shi daga cikin tafiyan wahabiyan ana ta samu suna cewa su ba su yadda da wannan abun ba. To Allah ya yawaita mana irin su, Allah ya yawaita mana irin su. Wanda duk yake ganin girman iyayen Annabi, Allah ya saka masa da alkhairi. Su ma wanda kiyayyar ta cika zuciyarsu, Allah ya shirye su, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A shan man Nasir akar kallah.
To ina ga insha Allah yanzu abinmu ya zo ƙarshe, kuma dukkanin abin da ya kamata a isar na sako ya isa.
Sheikh Abdul Fatihi, Allah saka masa da alkhairi da wannan kyakkyawan bahasi da ya gabatar mana, wanda ya ci a ce an yi talifi kamar yadda Sheikh Junaid ya gaya mana. Ga kuma Shehu Hadi Kakaki, wanda shi ma wata maudu'in ne na musamman ya mana. Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin ba shi da lafiya, amma ya zo wannan wajen ya koma, Allah ba shi lafiya. Ga kuma Alhaji Murtala, wanda Alhaji Murtala Dan Juma, shugaban yan waldan jihar Bauchi baki ɗaya, to shi ma muna tare da shi a wannan waje, sun zo da tawagansu. To muna fatan Allah saka musu da alkhairi. Tun farawa ga shahara an kare, amma nuna mai waje ma ya zauna ma ya yi tawadu, ya girmama iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To kowa da mukaminsa da martabansa da darajansa, duka muna haɗewa a ciki da suna ɗaya ga baki ɗaya masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gobe insha Allah shine ranar ƙarshe, ranar da za a rufe. To kada kowa ya bari a bashi labari, ya zamto mun haɗu a wannan ranar mu ƙarasa wannan topic. Kuma bayan wannan karatuttuka ba za su tsaya ba, za mu ci gaba da karatuttuka har sai mun ga iya ƙoƙarin abin da za mu iya yi na ƙarshen numfashinmu. Allah kuma subhanahu wataala ya haɗa kan al'umman musulmi, Allah ya ci gaba da girmama magabatanmu, ya kuma haɗa kan al'umman musulmi baki ɗaya. Muna kuma ƙara kira, wannan kira ne muke yi da babban murya ga dukkanin wani malamin musulunci, ba wai ɗan Shi'a ba, ba wai ɗan ɗariƙa ba, ba ɗan Izala ba, ba ɗan ƙur'aniyun ba, duk wani wanda Annabi ya dame shi, to wajibinsa ne a wannan lokacin ya fito ya ba da koda kalma biyu ne na kyakkyawan lafazi ga iyayen Annabi Muhammad. Domin shiru a irin wannan lokacin da wasu suke kai hari ga iyayen manzan Allah kuskure ne, kuma yin magana a irin wannan lokacin alkhairi ne, samun rahma ne. Lokacin da makiya suka yawaita zagi, to a yawaita yin musu salati, a yawaita yin musu yabo. Kullum abin da muke so yanzu, yawaita yaban iyayen manzan Allah. Yanzu ɗazu aka karanta kasidan Abdulnabi Ashrafu Asma'ihi wa Asma'ina jami'an, wanda ɗan uwan Shaw Abdul Fatih ne. Bai samu daman ya zo wannan wajen ba, amma take ya rubutu na kasidu wa iyayen Annabi Muhammadu. To kowa a cikin mu yana da abin da zai iya yi. Wani in an haifi yara a samu sunan sai tuna Amina, Sayyidina Abdullahi. Wannan ma ƙara raya iyayen Annabi ne a zuciyarmu. Ka sa ma 'ya'yanka sunan wane? Sai da tuna Amina da Sayyidina Abdullahi. Ya kamata, abun kunya ne lokacin da nan ƙasashen Hausa, abin da ya nuna cewa tun tale-tale mu masoya iyalan Annabi ne, da ka ga gida akwai Imamu Ali, da ka gida akwai Hassan, da ka gida akwai Sayyidina Hussein, da ka ga gida akwai Sayyidina Fatima. Mu irin gidajen ma ga Sayyidina Fatima biyar, bakwai, kai sai gama mu kamar nan muna da Sayyida Fatima sun kai 10. Kawai duka lakabi ake juyawa: Nazifa, Zakiya, Fatima, Fatima ma da aka sa uku. Duka na ga ana saka suna Sarra, duka suna ne Fatima. To haka ake so. To wannan yana da cikin alamun raye iyayen manzan Allah a cikin zuciya. Mu raya su cikin ƴaƴayenmu, kuma in mun sa sunan mu girmama, kuma mu ci cewa mun yi ne don girmama iyayen manzan Allah. Saka lallai wajibin dukkanin musulmi, gwargwadon abin da zaka iya a yi, a nuna appreciating da abin da iyayen Annabi suka yi mana. Uhanni'u nafsi summa yawmi qilatan a tatkau mahabin ruhi aina tashakhusi. Allah ya kara salati ga iyayen manzan Allah, ya kara kusanci ga iyayen manzan Allah. Za mu nemi malam ya mana, na'am, insha Allah ya cika mana da addu'a. To ko kuma ko shi kenan, fata satul fatih, fata satul fatih. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.